Ma huwa al-kalamu, menene zance? Al-kalamu, zance ko magana, huwa sifatun, ita sifa ce, qadimatun, magabaciya, qa'imatun bi zatihi ta'ala, tsayayya ga zatin sa maɗaukaki, ai sabitatun li zatihi ta'ala, ai matabbaciya ga zatin sa maɗaukaki, tadullu ala ma'lumin, da take nuni a bisa dukkan abin da yake sananne ko aka sani. Laysat bi harafin, ba ta da harafi, wala sautin, bare sauti, munazzahatin an taqaddumi, tsarkakakka ce daga abin da ya gabata, wacce akuri da ya wuce, wa gairihima, da wasunsu, min sifatil hawadisi, daga siffofin fararru. Law kushifa annal hijabu, da za a yayi mana wannan hijabin na kalamu, la ra'ainaha, da mun ganta. Shi kuma wannan ya ce zance na Ubangiji, ya ce wannan siffa ta Ubangiji da ya ce shi mai zance ne, ya ce siffa ce da ɗaɗɗa tsayayya, ba wai siffa ba ce wacce take shekin balle a ce murya ta dashe ko ana mura ko ana wani abu an samu matsala na me, na zance. To shi sa Ubangiji ya siffanta kansa da mai zance wanda me bai da tawaya. Ce sannan zancen Ubangiji bai da sauti, bai da harafi, sannan mai tsarkakakke ne daga mai abin da ya riga da kuma ya wuce. Sannan mai tana nuni ga mai ma'alumin, abin da mai aka sani. Allah yana zance da mai abin da yake sananne ma'arufi. Idan misali ya ce wattini, za ga an san me tin, zaitun ga tin nan, wa shamsu ga shi nan an sani, wadduhi ga shi nan, duka an sai irin wannan. To yana magana da abin da yake ma'alumi. Wa huwa rabbuka ila nahali, duka gashi nan yana zance ne da abin da ya sani. Astaghfirullah.